Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah yau bidiyon mu zai muku bayani da waɗansu, ko in ce zai muku bayani waɗansu code guda biyu zuwa uku. Kasancewa ban samu gaskiya cikakken lokacin da zai yin dogon bidiyo ba kamar yadda aka saba. Insha Allah zan naka muku wani gajeren bidiyo kuma mai amfani, na tabbatar da zai amfanar da ku. Misali, bidiyon da ka shi ne yadda za ka yi misali ka saurari appel ɗin wani, ko kuma in ce ka saurari appel ɗin wani wanda kake da dangantaka, wanda ya kamata a ce ka kula da ka saurari appel ɗin shi, ko kana da ƙanwa ko ya, ko kuma a'a wata mata ko wani abu makamancin haka, ko wani yaro wanda kake buƙata ka san cewa wa ke kiran shi ko kuma wani irin ya yake utiliser wayar shi. Misali, daga farko abin da za ka shirya idan kana son ka saurari wayan mutum wanda ka son ka saurari wayar shi, daga farko za ka amshi wayar shi. Bayan ka amshi wayar shi, abin da za ka yi shine za ka saka étoile étoile, sai ka saka 21. Bayan ka saka étoile 21, ina fatan kuna fahimta, nan sai ka saka numéro de téléphone naka, numéro de téléphone wanda kaka amfani da shi, wanda idan aka kira shi naka zai yi sonner. Yana son ku fahimci wani abu. Misali, yanzu zai yi sai da numéro kina, sai ku fahimci yadda nake nufi. Misali, yanzu gashi zan saka numéro kina 01 51 81 31 54. Misali, yanzu gashi numéro kina, na saka numéro kina, sai in sa 11, sai haka. Yanzu wannan numéro da na sa numéro kina na, to ba cikin wayata na danna waɗannan code ba, na danna wannan code cikin wayar wanda nake son in saurari appel ɗin shi. Na fatan kun fahimta. Misali, to wane layi gare shi? Layi biyu gare shi ko uku, ko kuma a'a ya danganta, yana da layi guda. To yanzu daga cikin layukan ga da ya nuno min, wani layi nake so in aka kira shi in saurari kiran shi na Moov nake so, ko kuma yana so in saurari kiran shi na MTN. Misali kenan. To ya danganta, za ka iya ka zaɓi wanda kake son kira, ka layin da kake son ka saurari kira nashi. Ma'ana to bon, ni zan gwada da layin MTN for example. Wannan layi nake son idan aka kira lamba ta za ta yi sonner. Idan aka kira mai wannan waya, lambar da na saka watan, to ga watan lamba numéro zai appel zai tafiya. Misali kenan, kamar na ɗauki appel nashi, ko da an kira shi tashi ba za ta yi sonner ba, saboda na amshi wayar shi, na sa wanga code da kuma numéro de téléphone nawa kenan, lamba ta ita za ta yi sonner. Bayan haka, bayan ka ƙare, kana son ka jidda wannan code, saboda ba zai yi ba kullum ya kasance kana sauraron kiran mutum ko kuma wani abu makamancin haka. Abin da za ka yi, za ka danna dièse, sai ka saka 21 dièse, sai ka tura. Bayan haka sai ka dibi même numéro kin da ka san da ka yi wannan abu saman shi. Misali na MTN na, sai iya haka, sai ma'ana na riga da na jidda shi. Sai kuma code na biyu, misali kana son ka kira mutum ba tare da ya ga numéro kinka ba. Baya na yi bidiyo dangance da irin haka, sai dai kuma akasarin subscribe yanzu sun ɗan ƙaru bisa ga da. Na yi shi waɗansu gaskiya da yawa bai samu kallo ba, saboda lokacin ina sabon farawa ƙwarai ƙwarai zan ce ku, duk dai har yanzu dai ina nan, amma yanzu alhamdulillah da dama ba kamar farkon ba. Yanzu abin da za ka yi idan kana son ka saurari kiran wani ko kuma pardon, na riga na muku maganar sauraron kira. In kana son ka ɓoye numéro kinka ba tare da wani ya gane shi ba, misali za ka danna étoile 31, sai ka saka dièse. Idan ka hakan ga, sai ka tura saman numéro kin da kake son idan ka kira ba za a gane shi ba. Misali gashi numéro yanzu ya riga da ya yi active. Kun fahimta, ya yi active. To idan kana son ka jidda wannan appel kuma, bayan ka kira mutum bai ga numéro ɗinka ba, zai yiwu ba ka bar shi ko da wani lokaci mutum yana abun nan ba zai ga lambar ka ba, kana buƙatar ka kira wani, saboda hakan ko duk wanda ka kira ba zai ga numéro ɗinka ba. To in kana son ka jidda, kawai abin da za ka yi, za ka sa dièse, sai ka sa 31 dièse, sai ka lansa. Bayan haka shi ma yanzu idan ka kira kowa zai iya ganin numéro.